Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraro littafin Yarima Anwar kashi na 21. Idan mai sauraro bai manta ba, kashi na baya mun tsaya daidai inda aljanu ƙwararru masu matuƙar hanzari kuma masu matuƙar lafiya shekaru, waɗanda za su iya shafe tafiyar sa'o'i a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, suka isa ga Sanawiyatul Azamanati daga wajen mahaifinta. Ba tare da ɓata lokaci ba, Sanawiyatul Azamana ta yi sallama da Sarki Nurul Kamar Al-Ansari, ta tafi zuwa ga rundunar yaƙin nan, ta iske su, sannan ta nemi maɗaukaka daga cikinsu domin ta gana da su ta yadda za a fuskanci wannan al'amari. Ta ce tafiya ce za a yi ta wanda babu wanda ya san haɗarin cikinta sai Allah, amma ba za mu shiga ba da nufin yaƙi kai tsaye ba, sai mun yi bincike a cikin wannan tsibirin. Idan mun ga da halin fito da abin da muka je nema ba tare da ɓata lokaci ba, to sai mu ɗauko ta zuwa gida. In kuma an samu saɓanin hakan, to sai mu yi amfani da ƙarfinmu mu ƙwaci mutanenmu mu dawo gida, kuma muna da tabbacin riskar abin da za mu je nema tare da samun nasara matuƙar dai suna wannan gari. Daga nan ta dinga zaɓar manya tana wakilta su a ɓurɓushin kowace runduna. Akwai mai bata umarni saboda gudun samun saɓani. Suka kammala duk kan abin da ya kamata su gabatar. Daga nan suka shirya aka fara tafiya ƙungiya-ƙungiya, tana gaba ana biye da ita. Tafiya ta yi nisa, cikin ɗan lokaci sai suka doshi alƙaryar da yaron nan ƙaninta ke sarauta wanda ya yi ma Anwar kyautar kwari da baka. Suka kewaya ta bayan gari, ta yi umarni da su hijiranta za ta ga su gaisa ita da shi. Da zuwanta ta sauka a ƙofar gidan misalin lokacin sallar magariba, ta yi sallama, yayin nan yana cikin ɗaki ya amsa mata. A nan ya bata labarin cewa wani saurayi ya zo da zobenta a hannunsa, amma bai daɗe ba ya wuce, yau misalin watanni 4 kenan. Ko da jan haka nan da nan ta yi sallama da shi, ta kuma ce da shi ta fito neman sa, amma idan ta same shi to za ta biyo ta nan. Daga nan suka yi bankwana ta fita zuwa jama'arta, suka ci gaba da tafiya. Ba su daɗe ba suka sake tarar da alƙaryar ta biyu inda yarinyar nan take sarauta. Nan ma ta shiga don su gaisa, ta je ta iske ta kwance babu lafiya. Ta tambaye ta dalilin yin rashin lafiyar, ta ce haƙiƙa ina jin kunyar faɗar dalilin da yasa nake wannan cuta. Sanawiyatul a zamanin ta ce ab, yanzu har akwai abin ɓoyuwa tsakanin ni da ke? To na zo ne don in tambaye ki, shin ko wani yaro ya zo nan gare ki yana sanye da zobe na a hannunsa ana kiransa Anwar? Ko da jan haka sai sarauniya ta yi maza ta tashi zaune. A nan ne ta kwashe dukkan labarin abin da ya faru ta gaya mata, kuma ta gaya mata wannan dalilin ne ya hana ta aiwatar da komai. Hasali ma shi ya sa ta kwanciya rashin lafiya tun da suka rabu da shi. Ta shaida mata cewa lokacin da za su rabu da shi ya yi mata alƙawarin aure idan har Allah ya dawo da shi lafiya. Sanawiyatul zamanin ta dubi yarinyar nan ta ga duk ta rame, ta yi tunanin sanin da ta yi mata da can. Daga nan ta ce ki yi haƙuri, idan da rabon za ki yi aure da shi to idan mun dawo za mu biyo ta nan domin a yi shirye-shiryen biki. Daga nan suka yi bankwana da ita ta fita ya zuwa jama'ar ta, suka kama hanyar su ta zuwa tsibirin Jinni. Wannan shine abin da yake faruwa ga Sanawiyatul Azamanati. A ɓangaren Anwar kuwa, abin da ke faruwa kuma a can ƙasar Gimbiya Salifa kuwa, bayan da Namratu Shahari ta shafe shekara guda da 'yan watanni suna tare da Na'arashul Aksar, sai suka fara tunanin yadda za su gudu. Kullum sai Na'arashul Aksar ta yi tafiya kamar ta kwana 2 cikin wani lokaci, tafiyar kuma tana yin ta ne a bisa waɗansu hanyoyi da ba a taɓa bin su da ita ba, can kudu da gaɓar wani kogi da suke zuwa bauta, domin ko da sun gudu ba za a yi tunanin su sun bi wannan hanya ba. Yayin da ta kammala binciken wannan hanya na tsawon wata guda, sai ta zo ta shaida Namratu Shahari cewa lokaci ya yi wanda za mu gudu mu bar wannan muguwar ƙasar. Idan Allah ya nufe mu da tsira to, in kuma an samu saɓanin haka to sai mu dangana mu bar wa Allah lamarin. Namratu Shahari ta ce ina tsoron kada mu gudu wannan azzalumar ta sa a kamo mu ta hallaka mu, gara dai mu ƙara haƙuri mu zauna a nan har Allah ya kawo lokacin da za mu kuɓuta, tunda babu wanda zai dawwama a doron ƙasa. Narashar Aksar ta ce ai idan kana son Allah ya taimake ka ba zama za ka yi taimakon ya zo ya same ka ba, don sai dai ka tashi Da nufin neman taimako, to sai Allah ya dubi zuciyarka ya ji kanka. Idan kin yi tunani, yau shekara ta nawa a nan, kuma ke yau shekarar ki guda da watanni, amma ni ina ganin mu jarraba tafiyar nan, abin da duk zai same mu ba za mu guje masa ba, kuma rubutaccen al'amari ba shi canjuwa. Namratu Shahari ta amince da haka akan dole cewa mako zai mai zuwa za su gudu. Da mako ya zagayo na Rashal Aksar ta je wajen Gimbiya Salifa ana fadanci, ta yi gaisuwa, ta ce da ita tana son a yi mata izinin zuwa dutsen bauta, za ta yi bauta ta tsawon wata guda domin neman wata buƙata. Gimbiya Salifa ta amince, sannan ta ce, to tunda za ki tafi ɗakin bauta, to ina son a dawo da 'yar sarkin nan kusa da ni don a dinga kula da ita. Na Rashal Aksar ta ce, ranke daɗe, menene na kula da ita? Mutanen da ba sa ƙaunar ki, ai kawai abin da ya fi sai in kulle ta cikin ɗaki kawai har in dawo. Idan ta mutu ma ai baki da asara, ai ke ma ‘'yan uwanta ne suka kashe miki wazirinki. Saboda haka rai baya fin rai, don haka ki bari kawai a kulle ta har in dawo. Gimbiya Salifa ta amince da wannan shawara ta Narashul Aksar. Da lokaci ya yi sai Narashul Aksar ta gaya wa Namratu Share ta shirya za su tafi. Kashe gari bayan sun yi sallar asubashi, Narashul Aksar ta ce, yau zan ɗauke ki in fita da ke zuwa bayan wani dutse domin in shaida musu cewa na kulle ki a ɗaki don su tabbatar da gaskiyar abin da na faɗa musu. Bayan da ta ɗauke ta to ta kai ta wannan dutse, sai ta dawo ta nemi wani babban bawansu ta gaya masa cewa idan an je fadanci ya gaya wa Gimbiya cewa ita ta tafi amma ta kulle yarinyar nan a cikin ɗaki kamar yadda ta yi musu bayani. Bawa ya amsa, daga nan suka yi sallama da ita ta wuce. Ta zo wajen Namratu Share ta ce, to yanzu za mu fara tafiya da ke bisa iska tsakanin sama da ƙasa, don haka sai ki rufe idanunki. Namratu Share ta ce to, sannan ta rufe idanta, ita kuma ta ɗauke ta suka yi sama gaba ɗaya suna masu tawakkali ga Allah tare da neman taimako gare shi. Suka yi ga dajin da ba su san inda zai kai su ba, tafiyar da ba ci ba sha saboda fargaba da tashin hankali. Suka yi tafiyar wata guda a wannan halin, daga nan suka yada zango bisa wani tsibiri don su huta kuma su ci abinci. Suka sami cikin waɗansu fulawoyi masu duhun furanni, suka yi shimfiɗa a ciki suka kwanta. Bayan sun ci abinci sun ɗan huta, da dare sosai na Rashal Aksar ta tashi ta bar Namratu Shahari tana barci, ta fita don ta sha iska kamar yadda yake al'adar aljanu, idan dare sukan fitowa su sha iska. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu a littafin Yarima Anwar kashi na gaba. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.